Da ni ciyaman fati na ce kullum ɗan haƙƙin mu yau ku kakkaɓar masu tattalin lalatan mu. Da ni Jamilu na tambayar kai uban gane ma mutane na kasa kaya ina da kai nake. Ciyaman fati su tattaba shi kama ma.
PDP Power! PDP! Power! PDP! Ina matasa? Idan na ce PDP, ku ce za mu ce PDP!
Tahiyar ka jagora, tahiyar ka jagora, ubangidan masu gida, tahiyar ka jagora.
Yayana, sakataren gwamnati, Malam Abubakar.
Takawanka lafiya, ubangidan masu gida, shugaba jagora, dole a bi ka mai gida na.
Malam Rilwanu Lado Anka, State Working Committee, jam'iyyar mai albarka, shugaban jam'iyyar PDP na Kaura Namoda, yayana Shatalin Kaura Namoda da Toma Kaura Namoda, iyayenmu suke wannan wuri, yan uwa abokanai, assalamu alaikum. Jawabi na ba mai yawa ba ne, jawabin godiya ne. Amma kafin wannan, ina so yi amfani da wannan dama fara aika saƙon godiya ga jagoranmu, Excellency Dr. Dauda Lawal, da wannan amana da ya ba mu. Insha Allah, mun san nauyin wannan mukami, kuma mun san challenges da suke tattare da wannan mukami. In Allah ya yarda, da yardar Allah za mu yi ƙasa a gwiwa. Za mu tabbatar da mun kare mutuncin mai girma gwamna, za mu tabbatar da cewa mun kare mutuncin jam'iyyar PDP, za mu tabbatar da cewa mun kare mutuncin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, insha Allah. Kafin mu nemi wannan matsayi, mun san yadda wannan jam'iyya take, kuma mun shirya da izinin Allah a kwanaki kaɗan masu zuwa za mu karkata wannan jam'iyya daga baccin da take, tashi ta tsaya ƙafafuwanta har ta yi gudu, insha Allah. Za mu kasance shugabanni masu adalci. A cikin abubuwa da na lissafa guda shida, na fara magana cewa za mu tabbatar da gaskiya da amana. A cikin abin da za mu yi, za mu sa gaskiya a gaba kuma za mu riƙe amana. Mun yi magana party supremacy, dole ita jam'iyya ta zama uwar kowa. Sai mun tabbatar da cewa 'ya'yan jam'iyya suna biyayya ga wata ra'ayi na jam'iyya. Mun yi magana haɗin kai, babu yadda za a yi mu ci gaba a matsayin na jam'iyya in ba tare da haɗin kai. Babban aiki da ke gabanmu yanzu shine mu ga cewa mun haɗa kan 'ya'yan jam'iyya, mun dunkule, mun zama abu ɗaya in Allah ya yarda. Za mu ba welfare, jin daɗi 'ya'yan jam'iyya, za mu ba shi muhimmanci in Allah ya yarda. Ba za mu kasance shugabanni ba wanda a'a kan mu kawai muka sani, ko mu zauna a Gusau mu taimaka kanmu yaƙi. Za mu kasance a duk inda muka tsaya, tunaninmu 'ya'yan jam'iyya. In Allah ya zai kasance abin da za mu ba ƙarfi in Allah da wannan jagoranci. Mun yi magana cewa za mu tabbatar da cewa mun ƙara yawan kula da yawa, kuma jam'iyyar PDP tana karɓuwa a jihar Zamfara. Amma in Allah ya yarda, a ƙarshen jagorancin mu sai mun tabbatar da cewa dukan mutane wanda suke son ci gaba a wannan jiha sun zo shi joining ɗinmu domin a ci da wannan jiha a gaban in Allah ya yarda. Akwai alƙawari guda wanda na ɗaukar ma kaina tare da State Working Committee. In Allah ya yarda, kowa ya san da Shekarun da suka gabata, idan aka tsaye da kai takara a jam'iyyar PDP, kai ka san za ka kai takarar da amma ba ci za ka yi kafin zuwa mai girma gwamna. To in Allah ya yarda, haka za mu mai da wancan jam'iyya ta adawa. Idan an baka fom na takara a wancan jam'iyya, kai ka sani kafin zaɓe Allah da ba ci za ka yi. In Allah ya yarda, wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu ba muhimmanci in Allah ya yarda. Duk da yake jawabin godiya zan yi, ina amfani da wannan dama in miƙa godiya ga mataimakin gwamna da ya zo ya halarci wannan taro, da shi da yaya na sakataren gwamnati da dukkan mutane da suka zo daga wurare daban-daban. Muna fatan Allah ka mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya a wannan jiha. Allah ka ƙara taimakon mai girma gwamna domin a cikin wannan jiha a gaba. Ina godiya, ina godiya. PDP, PDP, power, power.
PDP! PDP! Jama'a, ban ji ku ba. Chairman party, ban ji mutanen ka ba. PDP! PDP! Power! PDP! Power! PDP! Na ɗan ji dama dama.
Allah ya taimaki jami'a.
Jama'a, don Allah a saurara, zan yi jawabi guda biyu. Jawabi ɗaya shi ne na mai gidana. Jawabi na biyu na matsayina ɗan siyasa ko mataimakin gwamna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, mai girma ciyaman fati sabon hul matashi da abokan aiki shi sakatare, mataimaki da sakatare da duk wanda exco member na jiha. Masu girma kwamishinoni da kantomomi da ana mai girma speaker ya turo wakili ne wannan wurwa na Gambo, shugabannin fati na kowace local government, shugabannin fati na Ƙauran Namoda, assalamu alaikum. Zan fara da godiya ga Allah da ya kawo wannan rana, wannan lokaci, domin mutanen ƙasar Ƙauran Namoda, ko in ce ga amazan Zamfara, sun shirya liyafa ta musamman ga shugaban fati. Allah ya kama mai, Allah ya tsare shi. Zan ba da saƙon mai gidana, Gwamna Dauda Lawal. Gwamna Dauda Lawal ya ce idan ni zo na in yi tsaye a madadi nai, in wa Dr. Jamilu murna zama na shugaban fati na jihar Zamfara. In wa jama'a Ƙauran Namoda da Wangazon murna da mukamin nan na fati yana ga hannunsu, yana ga ɗansu, kuma da wanda aka zaɓo zaɓaɓɓe akan nagarta ta yi, Allah ya riƙa maku. Mai girma gwamna ya ce in gaya maku, shi mutum ne wanda bai shishigi ga aikin wani. Ya san cewa fati ba a yi ta sai jama'a sun taru su yi fati. Fatin nan ka tsayawa su yi zaɓe, zaɓe da kuma zaɓe gwamnati. Wannan gwamnati ta zaɓu saboda PDP ta kawo a jihar Zamfara, Allah ya taimaka aka ci zaɓe. Yanzu kuma shirye yake ya ƙara gyara ta, ya mai da ita daidai. Shi ne ya zaɓo, ya ba da shawara a yadda da wannan shugaba Dr. Jamilu Sabo Hul, mai ilimi kuma da san kima mutane. Don haka ga nan ya yi alkawalin duk abin da zai yi, zai kula da fati, zai tsaya ma fati, zai saurari fati. Wannan shi ne saƙon mai gidana, kuma ƙarshe ya ce Allah ya ba fati PDP nasara a jihar Zamfara.
Amin.
To sai sako na a matsayin ɗan siyasa. Dr. Jamilu, ina ma murna. Dr. Jamilu, ina ma barka.
Dr. Jamilu, mun ji daɗin da ka zama shugaban fati na jihar Zamfara, kuma ka maye gurbin wanda Allah ya sa ya zamo wanda da shi aka yaye fati, shi ne marigayi Ahmad Kwas. Shi an admin officer na PDP tun farkon da aka kawo ta Zamfara.
Wani gaskiya mutum wallahi.
Ni kuma ya organizing secretary. Allah ya ci shugaban fati bai daɗe ba, Allah ya amsa shi. Muna mishi addu'a, Allah ya yi kanshi.
Amin.
Allah ya amsar da shi.
Amin mutum wannan mutum.
Dr. Jamilu, yau ka gade shi a madadin wannan zuwa a madadin wannan gari.
Amin ya zalas.
Shawarar da nake baka, babban abin da aka gare ka shine haƙuri. Haƙuri, haƙuri bai ƙarewa. Ka ɗauki cewa fati ita an gwamnati. Jama'a da tambaya, an taɓa gwamnatin siyasa ba fati? An taɓa shugaban ƙasa da gwamna da 'yan majalisa ga siyasa ga mulki babu fati? To har yanzu bai wayewa wata ƙasa ba da ake gwamnati ba fati. Za ka ga Dr. Jamilu, fati shi an gaba ga mulkin siyasa. Jama'a, kuna jina? Fati shi a shugaba ga mulkin siyasa. In ba fati ba mulkin siyasa. In ba 'yan majalisa ba mulkin siyasa. Waɗannan su ne muhimmai ga mulkin siyasa. To da wannan nake cewa Dr. Jamilu, aiki ya same ka. Tunda mun ji albishiri ga 'yan uwanka da masoyanka da mutanenka na gida da na waje, sun yaba ka, sun haɗe ka, muna fata duk abin da ce gaban kai Allah ya kama, Allah ya riƙa ma. Ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri. Ni a matsayina na malamin siyasa, abin da zan ƙara ma da shi da Jamilu shi ne kawa Allah ka ji tsoro ne, ka yi hulɗa da wanda ka siyasa nan ta ƙwarai. PDP! PDP! Jama'a, ina kira ga Dr. Jamilu ya yi wa Allah, ya ji tsoron Allah, duk wanda ka wahala ga PDP nan ya hulɗa da shi gwargwadon iyawa ta. Ya yi mai adalci, ya saurare shi. Wallahi, tallahi, shugaban fati bai cika kammalallen shugaba sai ya saurari 'yan fati. Tun daga EXCO na jiha har na local government har masu biya ta. Da wannan zai ɗauki duk nauyinsu da babur suke buƙata ya kai ma gwamnati. Ita kuma gwamnati ta aiwatar da ikon Allah. Da tsayayyen fati na ƙwarai, shugabanni na ƙwarai, jama'a al'umma suna amfana ƙwarai da gaske. To na tabbatar da wannan Dauda shirye yake taimaka wa jama'a Zamfara. To bare ma ya samu shugaba Jamilu, za su haɗa kai duk abin da ana alheri a shi a jihar Zamfara. Da wannan nake cewa jama'a jihar Zamfara, muna godiya da Allah ya sa mai gida Dauda da shugabanni suke da zaman wannan bawan Allah da ba shugaba. Allah ya riƙa mai, Allah ya tsaya mai, Allah ya sa mu nasara. Na gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Your Excellency, mai girma gwamnan jihar Zamfara, wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara ke wakilta a wannan bagire, mai girma sakataren gwamnatin jiha, mai girma speaker wanda mai tsawatarwa a majalisa ke wakilta, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, sauran EXCO da sauran al'umma baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wai na faɗa abin cewa a ba da shawara, ni sako ne kawai zan isar wanda bai wuce minti 1. Na farko shine zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarshen mai girma gwamnan Dauda da kuma mataimakin shi jami'ar siyasa Malam Mani, Malam Mumu da Masarar Kuɗi. Muna muku matuƙar godiya akan wannan ƙwarin tunani da kuka yi da zaƙulo shugaban jam'iyya irin a Dr. Jamilu Shehu Magayaki. Kuma muna ba ku tabbaci da yadda Allah kun kawo wanda yake da zimma da himma da gudanar da aiki. Tun nan da aka ba shi wannan kujera aka rantsar da mu, Ba mu samu mun ka zauna ba, ba mu kwanta ba, kullum tunanin muka ya za a yi mu tabbatar da abin da ke gaban mu shi ne muka yi. Da girma ciyaman ɗin jam'iyya ya zo da ƙudurora masu kyau guda shida, waɗanda daga cikinsu akwai tabbatar da girmama jam'iyya ga dukkan 'yan jam'iyya, wanda idan aka samu haka nan, bi iznillahi jam'iyya za ta wayoyo ta ga dukkan 'yan jam'iyya adalci abin da suke buƙata. Mun samu tabbaci da gwamnatin jiha za ta ba ciyaman goyon baya da dukkan gurin wanda yake buƙata don a tabbatar da an taimaka ma 'ya'yan jam'iyya. Akwai ƙoƙarin ɗinke wasu 'yan ɓarakoki da muka hanga akwai cikin jam'iyya. Da girma ciyaman, turan da aka rantsar da mu, ba dare ba rana, kullum tunanin shi ya za a yi mu zaɓi waɗannan abubuwa, mu fara ganin cewa mun sai ta al'amuran nan. Ina tabbatar da gwamnatin jihar Zamfara cewa bi iznillahi za mu ci gaba da riƙe maku siyasa, ku kuma ku ci gaba da aikin da aka bar ku na sabon mutane duk abin da ruwan demokaradiyya. Daga ƙarshe, muna ba da albishiri ga dukkan 'ya'yan jam'iyyar PDP. Na farko, muna kira ga duk wanda aka wani ƙorafi ko damuwa, to Allah ya yi haƙuri ya aje, ya dawo a haɗa kai a tafi. Mai girma ciyaman ya samu tabbaci da gwamnati za a kyautata ma kowa, za a yi ma kowa adalci, za a saita jam'iyya, kuma da ikon Allah nan ba da daɗewa ba sai mutum ya ce APC jihar Zamfara ya an ɗara mai mari, saboda ganin cewa gwamnati da ya dace, jam'iyyar PDP na abin da ya dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم. Mai daraja mataimakin gwamna, Malam Mani, sakataren gwamnati, wakilin spika Nuru Mamako, Hajiya Sadiya, sauran mai baki, assalamu alaikum. An ce in zo in ba mai girma ciyaman ko kuma sabon ciyaman namu shawara. To alhamdulillah, idan aka ce za a ba da shawara kan abin da shafi sha'anin siyasa, idan ga profesa wuri, to babu wani abu da ke ce na san idan ya zo shi ne da daraja mataimakin gwamna zai ba shi shawarwari yadda zai ci nasara. Abin da nake son ce duk da haka na tuna ce ba shawara, mai girma ciyaman, alhamdulillah mun san ka kuma mun san tashin ka kuma san aƙidodinka. To muna kira gare ka, wannan matsayi da Allah ya baka, ka zama mai haƙuri. Shugabanci na siyasa sai an yi haƙuri. Idan ba haƙuri ba ya jagoranci al'umma a gidan siyasa. Bayan haka, ina son ka sani cewa Allah ya baka wannan matsayi daidai lokacin da jam'iyyar PDP mun mata ba ta shekara 24 ba ta samu nasarar kafa gwamnati ba. Lokacin da Allah ya ba jam'iyyar PDP nasara, wannan juyin juhali ne Allah ya kawo jihar Zamfara. To, bayan mun samu wannan juyin juhali, mun san cewa mai daraja gwamna ya taho da abubuwa da inda za a iya more rayuwa, ɗan adam ya samu daɗi ya shigarta. To saboda haka, bai girma ciyaman, kana da aiki gaban ka ka ƙara tabbatar da wannan nasara ta jam'iyyar PDP a 2027. Saboda kamar da na faɗa, idan aka ce a ba da shawara, idan ga farfesan siyasa ma da mani mamuni, to ba abin da muke iya cewa. Saboda haka muna godiya ga dukkan al'ummar suka amshi wannan wuri domin cewa mu namu kuma gurin wannan kuɗi da Allah bashi wannan wasu fata da Allah shi tashi kuma lafiya, kuma Allah ya sa ya yi abun da ba a tsammani bisa ga wannan jagoranci da Allah bashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.